Ba mai tafsiri ba saboda lokaci ko? Allah ya ce hamim. Wannan harafai ana kiran su huruful muqatta'a, wanda wasu surori a Alƙur'ani wajen 14 ko aka buɗe su da irin waɗannan usulubi ne na Alƙur'ani. Hamim wal kitabil mubin. Wanda suna da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anoninsu Qur'ani sai an koya maka. Galibi malaman tafsir suna cewa wannan harafai faɗakarwa ce da nuni da nune zuwa cewa wannan alƙur'anin wanda aka haɗa shi daidai waɗannan harufa mu'jiza ne, ba wanda zai iya zuwa da irinsa. Wal kitabil mubin. Allah, wal kitabil mubin, Allah ya yi rantsuwa da littafi wanda yake bayyananne, ma'ana littafi wanda yake mai yin bayani dalla-dalla, wanda yake rabewa tsakanin daidai da ba daidai ba, tsakanin shari'a da bata, kuma wanda yake bayyananne a cikin ijazin nan nasa, ma'ana mu'jizarsa bayyananniya ce, sannan kuma kuje-kujensa kuma su ma fulla-fulla suke, a bayyane suke. Shi za a kira shi al-mubin, bayyananne ne a komai, bayaninsa a bayyane yake, saninsa a bayyane yake, cewa shi mu'jiza ne a bayyane yake. Bayan Allah ya rantsuwa da shi, inna anzalnahu fi lailatul mubarak, hakika mu mun saukar da shi a cikin dare wanda yake mai albarka. Allah shi ya saukar da wannan alkur'ani a dare mai albarka. Wannan dare mai albarka shine daren Lailatul Qadr, wanda daman dare ne wanda a watan Ramadan ake samun sa. Isa Allah ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine wanda Allah ya saukar da alqur'ani a cikin sa. Kuma a watan Ramadan kuma a daren Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Hakika mun saukar da alqur'ani a Lailatul Qadr, a dare wanda yake mai kadari. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalul malaikatu har zuwa ƙarshen sura. Ma'ana an saukar da alqur'ani shine an saukar da shi zuwa saman duniya. Kuma shi alqur'ani sauka biyu aka yi masa. An saukar da shi zuwa saman duniya, sannan kuma an daga saukar da shi da kaɗan da kaɗan ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama gwargwadon shekara 24. Akan wannan ma'ana an saukar da shi a daren Lailatul Qadari shine saukar wanda aka yi masa daga Lauhin Mahfuz zuwa saman duniya. Sannan ma'ana ta biyu kuma da yake kunshe da maganar an saukar da shi a daren Lailatul Qadari, an fara saukar da shi a daren Lailatul Qadari. Ma'ana an fara saukar da manzon Allah shi a watan Ramadan a daren Lailatul Qadari. Allah ya shi dare mai albarka. Allah ya ce inna kunna munziri. Hakika mu, wato inna kunna munzirina, hakika mun kasance munzirina, masu gargaɗi ne. Ma'ana masu gargaɗi ne. Lalle mun kasance masu gargaɗi. Ma'ana masu gargaɗi yadda Allah ta'ala yake aiko manzanni domin su gargaɗi mutane yadda za su san Allah. Inna kunna munzirin ay litundira bihi al-khalq, dan a gargaɗi mutane da shi. Wannan kuma dama shine wato sunna ta Ubangiji, ta'ala ta Ubangiji. Allah baya bari mutane sakaka sai ya aiko musu manzo, ya saka musu littafi wanda za su san mahalicinsu, su san dalilin da yasa ya halicce su, su san cewa daga ina suka zo, kuma me suka zo yi, kuma in sun gama ina za su je. Wannan shine saƙon da manzanni suka isar da mutane. Za su gaya maka daga ina kake, wa ya halicce ka, kuma meye manufar samuwarka a doron ƙasa ɗin nan, kuma in ka gama rayuwar nan ina za ka je, kuma me yake sauraron ka. Ana samun wannan ne a bisa harshen manzanni. Sai Allah ce inna kunna munziri. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A cikinta ne ake fasalta kowane tabbataccen al'amari. Fiha, a cikinta, cikin me? A daren Lailatul Qadari. A Dare ne yufraqu, ake fasalta kullu amrin, dukkanin wani al'amari, Hakim, wanda yake zartacce ko tabbatacce. Abin a daren Lailatul Qadari shine daren da ake yin, kamar yadda kaji ake yin budget, to haka Allah yake yin bai fayyace yake fasalta al'amura da za su faru a wannan shekara. Duk shekara to a daren Lailatul Qadari ake yankewa, wanda a ciki ne za a faɗi arzikin bayi da ajalinsu da sauran al'amuransu. Kuma za a faɗa a wannan shekara za a haihuwa kaza, da wane da wane da wane da wane za su haihu. A wannan shekarar da wane da wane da wane za su mutu. A wannan shekarar za a daga darajojin wasu, za a yi ƙasa da darajojin wasu. A wannan shekarar za a bayyana duk arzikin da kowa zai samu a wannan shekarar. Duk a wannan shekarar Allah yake gamawa. Shine fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Shekarar guda gabaki ɗaya. Malam tafsir suke cewa inna Allah ta'ala, Allah ta'ala yansahu bi lawhil mahfuz, ma'ana kwafin abin da yake lawhil mahfuz, Allah yake bayyana abin da zai faru a wannan shekara na arzikin bayi da ajalinsu da dukkanin al'amuransu, na alheri ne ko na sharri ne, na nagarta ne ko wani nagarta ne. Kai hatta mutum ma da zai je kasuwa a daren ake yankewa. Eh, ranar kaza ga watan kaza zai je kasuwa, wane da wane za su yi aure, za a haifi wane da wane. Sannan kuma ga list ɗin kuma matattu kuma. Eh, to da a sana ake yi. Allah ya ce amran min indina. Eh, al'amari ne daga wajenmu, wato sakamakon wani al'amari ne da muka kaddara shi daga wajenmu a wannan dare, da abin da Allah yake wa mala'iku wahayi da shi. Ko ka ce amuran, al'amari ne tabbatacce, min indina, daga wajenmu, wanda muka yi shi da iliminmu da kuma shirya wannan tamu. Allah kuma ce inna kunna mursuli, hakika mun kasance kuma masu aiko manzanni. Eh, Allah shi mu ne masu aiko manzanni. Saboda wannan kamar raddi ne ga mutanen Makka da suke musanta manzanci na cikamakin annabawa, fiyayyen manzanni, Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ce mu ne masu aiko manzanni da shari'o'i daga Ubangiji dan shiryatar da bayi da nusatar da su abin da yake ya kamata su. Wannan kuma Allah ce rahmatan min rabbik, yin haka kuma rahma ce daga Ubangijinka, jin kai ne ga Ubangijinka. Eh, a gaya maka mahaliccinka, a gaya maka kuma abin da yake so, a gaya maka kuma manufar da yasa ya halicce ka, kuma a tunatar da kai baiwar da ya yi maka. Wannan ai rahama ce. Yanzu da za ka samu mutum ya yi hankali, amma matsala bai san babansa, bai san babarsa ba. Sai aka ce da kai ga wani mutum ya zo daga wani gari, zai nuna maka babaka, zai nuna maka babaka da babanka. Na san za ka so wannan mutum, kuma za ka dinga Allah Allah game da wannan mutum. To aikin da manzanni suke yi ya fi aikin da wannan zai yi. Wanda zai nuna maka mutumin da bai san iyayensa ba, wani ya zo zai nuna masa iyayensa da mahaifansa da yan uwansa. To wannan aikin da wannan, to wanda zai gaya maka Allah, ya sanar da kai Ubangijinka, ya gaya maka Ubangijinka, to ya fi wanda zai gaya maka iyayenka. To lalle ku wannan to rahma ce ku daga Ubangiji da Allah zai turo maka waɗanda za su sanar da kai Allah. Innahu, haƙiƙa Allah, huwa sami'u, shine mai ji daga maganganun bayi, alimu, masani da ayyukan bayi da halayen nan nasu. Rabbi samawati wal ard. Allah ya ce rahmatan min rabbik, jin ga daga Ubangijinka ya Rasulullah, ubangijin nan naka wanda ya turo ka, to shine fa rabbi samawati wal ard, ubangijin sammai da ƙasa, ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sammai da ƙasa. In kuntum muqinina, idan ku kun kasance masu sakankancewa, in ku kun kasance masu sakankancewa da ahli Daga masu sakankancewa, to san wannan. Ko kuma shine mahalicinsu, mamallakinsu, in kun kasance daga ahalin imani masu sakankancewa. La ilaha illa hu, kuma babu abun bautawa a bisa cancanta sai shi. Yuhyi wa yumiitu, yana rayawa yana kashewa. Shi ke raya bayi, shi ke ɗaukar numfashi. In an haihu yaro ya zo duniya da ransa, shi ya bashi wannan ran. Idan bayan ɗan lokuta kuma lokaci mai tsayi ko mara tsayi a ce ya mutu, to shi ya ɗauka. In baka san Allah ba, to ka san Allah a bisa rayuwa da mutuwa. Yuhyi wa yumiitu, shine yake rayawa yake kashewa. Manufa ga wannan aya shine a mutane su san a wanda ya saukar da Alkur'ani, to shine wanda yake sufantuwa da wannan sufofi da ake bayyana. Kuma akan haka wannan zai sa ka san girman Alkur'ani, domin da aka maka bayanin Alkur'ani sai aka maka bayanin ga wanda ya saukar da Alkur'ani, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka san shi da sunayensa da sufofinsa da ayyukan nan nasa. To sai Allah ce bal hum fi shakkin yal'abun. Amma ba haka nan ba, a hum su wa'annan wanda ake kiransu. Wane ne? Eh? Okay, rabbukum shine ubangijinku, ma'ana mahalicinku ya ku mutane. Wa rabbu aba'ikum al-awwalin, kuma shine ubangijin iyayenku tun da farko. Iyayenku na farko shine ubangijinsu, kuma shine ubangijinku. Manufa ga wannan shine wanda ya saukar da Alkur'ani, to wannan shine sufarsa. Bal hum fi shakkin yal'abun, ba haka nan ba. Su dai bal ba sa sakankancewa da imani da Allah. Hum su fi shakkin, suna cikin kokon, suna cikin shakka, suna cikin shakka a cikin mahalicinsu. Yadda suna shakka a cikin al'amarin tashin alkiyama, suna shakka a cikin al'amarin manzon Allah. Turakun imani suna shakka a cikin su, yal'abuna, ga su kuma suna yin wasa, suna sharholiya, suna izgili. Bal fartaqib yawma ta'ti as-sama bi dukhan, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Fartaqib, ka saurara musu ya Rasulullah, mana fartaqib, ka saurari yawma ta'ti sama, ranar da sama za ta zo bi dukhanin mubin, da bi dukhanin, da hayaki wanda yake bayyananne. Wannan tsoratarwa aka mutanen Makka, mana ka saurari ranar da za mu azabtar da su, ranar da sama za ta zo da hayaki mai wanda yake mai kauri, wanda yake bayyananne, kowa zai ga wannan hayakin. Wannan kuma kamar da Abdullahi bin Dan Mas'ud yake cewa lokacin da Qurayshawa suka saba manzon Allah, to manzon Allah yayi musu addu'a: Allahumma shdud wata'ataka ala Mudar waj'alha alaihim, har zuwa ƙarshe, sinina ka sinini Yusuf. Da Allah da ya musu wannan addu'a shine Allah ya sa Allah ya jarrabe su da yunwa da fari, sai da suka dinga cin mushe. Mushe ma ba za a gan shi ba saboda inda ake neman abinci. Hatta kai ta sannan kuma hatta kai ta kawo mutum za ka zo kane mutum magana amma ba ka ganin sa saboda hayaki. Ga hayaki, suka shiga cikin damuwa sosai, wanda har Abu Sufyan ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Muhammad, kana kira abota wa Allah, kana kira a yi zumunci, kana kira a tausayawa, kana kira ya zama makarimul akhlaq. Ya ce kana kira a yi zumunci, amma ga mutanenka suna mutuwa saboda yunwa, ga mutanenka sun shiga halin kakanaka yi. To shi da ka roƙi Allah. To shi ne manzo Allah ya roƙi Allah, Allah ya yi musu. Amma da aka da Allah ya yi musu din, ba su imani ba. Shi.
Ina nake cewa ya gashan nas, wato wanda shi wannan hayaki ya lulluɓe mutane. Haza azabun alim, wannan azaba ce mai raɗaɗi. Rabbana kshif anna al'azaba, sai suka ce shine zuwan da suka gurin manzon Allah kan ce a roƙa musu Allah. Suka ce rabbana kshif anna al'azaba, Allah ka yaye mana wannan azaba, inna mu'minuna, in an yaye mu masu imani ne. Allah ya ce anna lahum dhikra, ina su ina tuna imani, ina su ina imani. Ai yayi wannan azabar ba zai sa su imani ba, domin abin da ya fi yayi azabar ya zo musu shine manzon Allah. Wa qad ja'ahum rasulun mubin, bayan manzo wanda yake bayyananne ya zo musu, ma'ana wanda yake gaskiyarsa a bayyane take, domin su suka fi kowa sanin wane ne Muhammadu dan Abdullahi. Tun kamun a aiko shi sun san ba daidai ke da kowa ba. To kuma ya zo musu din, kuma ya zo musu da al'amura wanda za su gamsu shi Rasulullahi, wanda bai gamsu da manzan Allah Rasulullahi ba ne ba, da abin da ya zo da shi, kasancewa an yaye wannan azaba ba za su imani ba. An na lahum dhikra, ina tunatarwa, ina wa'azantarwa za ta kasance gare su har su yi imani. Wa qad ja'ahum rasulun mubin, alhalin manzo wanda yake bayyananne ya zo musu, an karfafe shi da ayoyi da mu'jizozi, ba su bi shi ba. Sun matawallaw anhu, sannan bayan an yaye musu, tawallaw anhu, sai suka bujire. Wa qalu, suka ce mu'allamun majnun. Kaji wannan shine sakai da suka ce mu'allamun, ai ɗalibi ne, shine mu'allamun. Kana ce mu'allimun malami, mu'allamun wanda ake koyawa, mu'allamun ai ko dan koyo yake zuwa yake yi, duk wani abin da yake faɗa na Alqur'ani zuwa yake ake koya masa, in ya je an koya masa ya zo ya faɗa mana. Majnunun, mahaukaci ne. Wa qalu mu'allamun, sun ce koya masa ake yi. Ma'ana me ma'ana koya masa ake yi? Ma'ana babu wani wahayi, zuwa yake ake koyowa, in ya koyo shine mu'allamun, ma'ana ɗalibi kenan. Sai Allah shi inna kashiful azabi qalilan, hakika mu za mu yaye musu wannan azaba qalilan, lokaci kankani, kafin kuma Allah ya kama su. Za mu yaye azabar, amma kuma innakum a'idun, hakika ku ɗin nan a'iduna, masu komawa ne akan abin da za ku yi imanin ba. Allah ya sani innakum a'idun, amma yawma nabtishul batshatal kubra, ka tunatar da su ya Rasulullahi a lokacin da za mu yi musu damƙa, za mu damƙe su damƙa, babbar damƙa, inna muntaqimuna, hakika mu masu yi musu azaba ne. Wannan damƙa shine ran tashin alkiyama. Ko da ke wasu malamai suna fassarawa da wannan damƙa din shine ma'ana kamun da Allah ya musu a ranar Badar, a ranar Badar. Amma kasancewar ranar alkiyama shine abin da yafi zai fi zama daidai, domin shine damƙa kubura, babbar damƙa. Bayan Allah ya an gama jan hankalinsu da wannan, sai kuma aka jawo hankalinsu da abin da ya samu Fir'auna da mutanensa lokacin da suka kangare wa Annabi Musa irin kangarewa da kuka yi wa manzon Allah. Allah ce wala kad fatanna qablahum qauma fir'auna, hakika mun jarrabi mutanen Fir'auna kafin su wa'annan mushrika, mun jarrabi mutanen Fir'auna. Fir'auna da waja'ahum rasulun karim, wanda manzo wanda yake mai girma ya zo musu, shine Annabi Musa. Eh, Allah ya ce manzo mai girma ya zo musu. An addu ilayya ibadallah, abin da fara kiransu an addu ilayya, wato ku bani bayan Allah, addu, ku sallamo bayan Allah zuwa gare ni. Domin Annabi Musa abin da ya bani Fir'auna, bayan ya ce imani da Allah, ya ce kuma banu Isra'ila da kake azabtar da su, ka bani su, ka ban banu Isra'ila mu tafi. Kamar yadda kaga ya ce a bashi banu Isra'ila ya tafi da su. Kaga da kuma a sannan ma ga mushrikan Larabawa inda suke azabtar da sahabban manzon Allah, hijira masu hana su an kuma ni bayan Allah, shine fa arsil ma'ana bani Isra'ila Wala tu'adhibu ita da Fir'auna, ka sakan mun banu Isra'ila tare da ni, ka wala ka daina azabtar da su. An addu ilayya ibadallah inni lakum rasulun amin, kuma hakika ni manzo ne gare ku, aminu, wanda yake amintacce, manzo ne amintacce. Ya gane ne ko? Ubangiji Allah ya gafarta mana. Allah karɓi Allah karɓi tuba ba.